Masu kallon mu da sauraron mu a Startalk Naija TV, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na wannan makon. Shirin da ke kawo muku fitattun shahararrun matasa a fanni daban-daban na rayuwa. A yau shirin namu na musamman ne domin mun kawo muku baƙo gagarumi. Matashi ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana isar da saƙo akan a yi adalci da kuma faɗakarwa ga matasa. A yau muna tare da shi a Startalk Naija, inda za mu tattauna da shi don jin dalilin zaɓar salon gwagwarmaya da kuma saƙon da yake son isarwa ga al'umma. Fresh Emir, barka da zuwa Startalk Naija.
Barkanki da wannan lokaci, fatan na same ki cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah. Me za mu kira salon waƙoƙinka? Hip hop, rap, R&B ko kuma reggae?
To ai zan iya cewa hip hop, abinda ya sa ita hip hop kamar wata uwa ce wacce a cikinta R&B, rap, reggae, blues, abubuwa da yawa suna cikinta. So za mu iya kiranta hip hop saboda ita ce ta ɗauki duk wasu abubuwa. Ina ɗan taɓa nan in taɓa nan.
Wata ran dai wannan hip hop ɗin tana ɗauke da dukkan
Ya, in an ce hip hop ana ɗaukan wani kaman uwa da take ɗauke da a cikinsu akwai rassa. So rassan cikinta ne yake bada wani rap, R&B, reggae da sauran salulluka.
Duk wani sunayen waƙoƙi dai a ƙarƙashin ta suke ita hip hop.
Ba zan ce duka ba, amma dai tunda yanzu in ɗan ƙwairo ya zo za a ce hip hop yake ne, ai ba za a ce ba.
Ba za a ce ba, amma wayannan salon dai a ƙasan ta
Ya, suna cikin hip hop ne.
Me yasa ka ɗauki wancan salon bayan ka san duk masu irin waƙoƙi irin naka ana yawan farmakar su?
To, ba zan iya cewa ga dalili ba gaskiya. Kai tsaye, kawai dai Hausawa sun ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake, an kowane ɗan adam yana da wani tabo a ran shi, yana da wani abu da ya dame shi. So wannan shine abin da nake ganin asalin waƙa inda ya kamata in ɗauka, saboda matsala ce wacce ta dame ni, ta dame ki, kai mai kallo ta dame ka, su da suke kallo ta dame su. So ina ganin in na ɗau salon wani abu ne da ma mutane ba su farga ba, mawaƙi zai iya fitowa ya gwagwarmaya mai ƙarfi a irin wannan salon.
Amma baka ganin ana farmakar irin masu salonka, kai kuma ka ce za ka yi irin shi?
Abu ɗaya nake da yaƙini da shi, da idona na ga wanda ya mutu a ɗaki, na ga wanda ya mutu a daji, mutuwa ɗaya ce.
Ka sa a ranka kenan.
Kawai in za ka mutu za ka mutu. Da Allah ya ƙaddara yau ga ni lafiya, ina zaune ina hira da ki. So Ba abin da ya faru da ni kuma.
ba wani abu.
Haka haka Allah ya ƙaddara. So idan wani abu zai faru da kai kuma ba ma fata. Amma ni ban isa in kaucewa haka ba. So kawai ka yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata da zuciya ɗaya, in Allah ya so zai baka kariya. A tare da haka in ka samu akasin haka, ka ɗauka jarabawa ce. Ubangiji ya yi nufin ya jaraba ka kuma ka karɓe ta a matsayin.
Matsalan bai shafi akan ka ce ka daina ba, kawai wannan.
Ni ban ma kalle shi a matsala ba.
Kawai ra'ayinka kai.
Kawai ina kan ra'ayina, ni ban ma san matsala ba ne. Mutane ne suke gayan baka, wallahi ni ban ma kula ba.
Ba kuma ka samu matsalar ba.
A gashi na fi ki lafiya, dan ko yanzu muka buga ba dan mace bace, ai sai in ce zan buge ki.
Lokacin da kake waƙa, kana ƙoƙarin kafa gwamnatin ku ko kuma kana yi ne domin gwamnati ta gyara?
To ai kusan lokacin da mutane suke ganin na zafafa, kusan in ce lokacin Buhari ne, har da na yi waƙan ba a ji ba, sai na fito na yi gaba da gaba na ce wasiƙa ga shugaban ƙasa. Yanzu saƙon ba kwana-kwana ya gane da shi nake. So a lokacin kuma ni ɗan APC ne, har a cikin waƙan ma ina magana cewan an kashe min kaka, duk da haka mama na tana son ka. Ka san me yasa? Sa rai da talaka yake maka. So ina bayanin ne a hankalce mai hankali ya gane cewar ni ɗan APC ne, kuma a tare da haka kuma ina ƙalubalantar sa.
Ba ka ce wanda suke ƙoƙarin kafa wata gwamnati nasu?
Wace gwamnati za mu gaba? Mu da muke a ƙasar, muke son ƙasar ta ci gaba. Buƙatar mu a gyara kawai.
Akwai wasu waƙoƙi da kai masu ma'ana irin su A Yau da kuma Yanzu Ba Gani Ba. Me ya janyo kai waƙoƙin nan a lokacin?
To, waƙoƙin A Yau waƙoƙi ne wanda suke ƙunshi abubuwa da yawa. In an ce A Yau, wasu jerin waƙoƙi ne da muka yi su series. Akwai saƙonni da yawa a cikinsu. Ita kuma Yanzu Ba Gani Ba, waƙa ce wacce na ja hankalin matasa gurin nuna musu illar shaye-shaye. So shaye-shaye wani matsala ne wanda na gani, kin gani, kun gani, matsala ce wacce ta dami kowa da kowa. Saboda ita tana da ita kanta wata shaye-shaye wata cuta ce mai goyo wanda a cikinta tana iya haifar da sata.
Daba, fashi da makami da sauransu.
Ƙwace, babu abin da ba ta baya.
So
Gurɓatacciyar al'umma
to abu ya damu al'umma da yawa, kuma ciki har da ni. Na yi waƙoƙi da yawa a baya kafin ita ma da yake nuna cewar a kula a gyara matsalan shaye-shaye. Amma Yanzu Ba Gani Ba, abin da ya sa mutane suka kalle ta saboda ta zo da wani salo na ɗaukan hankali. Yanzu ba gani ba, ko ke ce irin yanzu ba ga za ki kalle ni, na yi fari na yi ƙiba, so za ki ɗan daɗa tsaya ki kalla.
Shin da gaske ka yi fari ka yi
Ni ma da na taɓa, yanzu na bari, bai fi ba?
Ya fi.
Ya kamata ɗan uwa ka daina shaye-shaye, ya kamata ‘yar uwa ki ajiye kayan maye. So ya ɗauko hankali ne daga yanda aka isar da saƙon, akwai wani dabaru na jan hankali yanda aka irin dole mai sauraro zai tsaya ya ji me ake son a gaya masa. Kawai yanzu ba gani ba, na yi fari na yi ƙiba, ni ma da na taɓa, yanzu na bari, bai fi ba? Me ka bari?
It means da ka bar shaye-shaye misali sai mutum ya yi ƙiba, ya yi fari amma ya daina wancan Shine dalilin waƙar.
Yauwa, na yi fari na yi ƙiba. So shi yasa saƙon ya zama ya ɗau hankali saboda yanda aka yi misali da kankin kaina.
Ya karin waƙar yake? Za mu so mu ɗan ji yadda yake.
Nakan cewa a da gidanmu babu wanda ke ta nima, ana yi min kallon kamar mahaukaci ma. Yanzu ba gani ba, na fari na yi ƙiba, ni ma da na taɓa, yanzu na bari, bai fi ba? Ya kamata ɗan uwa ka daina shaye-shaye, ya kamata ‘yar uwa ki ajiye kayan maye, mu daina shaye-shaye. So haka aka yi waƙan kafin cikin.
Masha Allah. Ya kake gane waƙoƙin suna tasiri a zukatan mutane?
So a matsayinmu na 'yan social media, kusan comment yanzu shine matakin kallon me kake yi. Zaka a ta nan kana iya gane ya saƙon yana zuwa, ya je da sauransu.
Abin da ka tura ya je ko bai je.
Da kuma mutanen da zaka haɗu da su unexpect, mutum ya gaya ma cewar
Abin da kai ya yi.
Eh, na ji saƙon kaza, gashi gashi. Bana mantawa, 'yan kwanaki ƙalilan mun haɗu da wani yake ce min me yasa na daina waƙoƙi kwana biyu irin back to back kamar yadda nake yi da.
A lokacin zuwa.
Yana cikin matasan da suka yi suke shaye-shaye a baya, kuma alhamdulillah waƙata tana cikin ɗaya daga cikin abin da ya ɗauki hankalinsa.
Ya daina.
Bai taɓa tsammanin zai ganni ba, gashi ya ganni, so ya ji daɗi da ya haɗu da ni. Ko ba komai ya gaya min baki da baki cewar waƙata tana cikin abubuwan da ya ja hankalin shi ya kalli abin. Alhamdulillah yanzu ya daina, shi kanshi ya yi fari ɗin kuma ya yi ƙiba.
Irin waƙoƙin da kake yi ba sa ba da kuɗi. Ta yaya kake samun kuɗi kake ɗaukan nauyin waƙoƙinka?
Eh, gaskiya kaɗan ne suke iya gano cewar waƙoƙin da muke yi ba sa ba da kuɗi. Wataƙila ke ma saboda 'yar jarida ce, kina da alaƙa da kyamara da ɗan sauran abubuwa, ko kin ɗan yi hira da mawaƙa da sauransu, ko kuma dai a matsayinki na 'yar jarida so za ki nazarci fagen ɓarin ki kalli cewar to ina source ɗinka yake, ina irin ta ina za ka samu kuɗi.
Kuɗi zai shigo maka.
Eh, so abu matakin farko shine ka sa abu a ranka. Allah zai taimake ka akan ko menene. Kuma lokacin gaskiya da muka ringa aiki back to back, irin waƙoƙi ne da muka yi, na samu taimako gaskiya daga management ɗina a wancan lokacin.
Ok, an taimake ka ne.
Maganan gaskiya, eh, na samu taimako matuƙa daga management ɗina, don da su muke haɗa 10 da 20 muyi providing ayyukan.
Sai
Kusan mutane za su kalli cewar ayyukan ya ja baya yanzu, kuma rashin shigowa cikin al'amarin ne kaman baya. Kin san waƙan mu ba waƙan gidan biki ba ne, kuma ba waƙan gidan suna ba ne, ba waƙan siyasa ba ne, although mun shiga siyasa daga baya.
Waƙa ce mai zaman
Amma waƙa ce kawai da za ka yi ta don al'umma su ji, su faɗakantu, su wa'azantu.
Su amfana.
So a lokacin kusan kawai muna zama ne mu tattauna ya za a yi, ya kuma ya kamata a yi, sai mu ga
Yanda abin ya kamata. Nawa za a haɗa a fure a cire kaza.
yanda sai a ɗan ɓuɓɓullo da a gagganda a harhaɗa, sai a yi providing wannan abu. So bayan
Amma kuma kana iya maida kuɗinka bayan waƙan ya fita?
Ba maganan dama, ba maganan mai da kuɗi gaskiya.
Ba mai da kuɗi kawai. An yi ne saboda Allah.
Kawai dai za ka yi ne don al'umma. Eh, wallahi a lokacin mun yi su ne kawai haka, kuma alhamdulillah mun yi nasara. Ko ba komai dai mutane sun ilmantu kuma sun faɗakantu.
Masha
So wataƙila wannan wani dama ce da mutane ya kamata su shigo, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda a ci gaba da saƙon back to back kamar yadda ake.
Saƙonnin da ake isarwa ga A lokacin da kake zafafawa akan a yi gyara, a yi gyara, Wani shugaba ko jami'in tsaro ya taɓa kiranka akan kalamanka sun yi kaushi?
Yeah. Gaskiya wani ɗan siyasa, kamar tunaninki kenan ko? Ɗan siyasa bai taɓa kira na ya ce min a kalamai na yayi kaushi ko wani makamancin haka ba.
Jami'i ba.
Bana mantawa, akwai kusan lokacin da muka ɗauki wani project na lokacin protest ne. So shine kawai aka ɗan zo aka gaya mana cewar kan mu yi, kuma aka ɗan tattauna da mu akan cewar bai kamata ba, aka wayar mana da kai saboda hakan zai iya jawo fitina da sauransu. Kuma in mun kalli abin tun da dan al'umma ake, to hakan zai iya sa kuma wasu al'umman a cikin matsala.
Ke da ka kalla sai kaga hakan zai janyo, zai bada kenan.
Idan har yanda suke magana hakan za ta iya faruwa da gaske, kuma idan ya zama haka, to kai da kake dan al'umma kuma maybe ka cire wasu a matsala, ka sa wasu a matsala, kaman baka ci nasara ba.
Hakan ba shi da gaskiya.
So da na kalla abin, gaskiya na kalle shi a matsayin maganan ta min a lokacin ya sa muka ce to mutanen mu mu ja baya.
Sai kuka ɗan jirkinta.
Sai muka jinkirta. Amma a waƙanci in ce wai saboda na yi waƙa wani ya zo ya ce min a kaza kaza ko ya min barazana, ni ban taɓa fuskanta ba gaskiya.
A yanzu mun ga ka fara waƙoƙin siyasa. Ka sauka daga wancan layin ne na tsage gaskiya ko mai ɗacinta?
Gaskiya ban sauka ba. Kuma wannan abin da ya sa abin ya ma ɗan ban dariya, saboda ko a comment section za ka ga irin mutane suna mun magana, me yasa, ya aka yi kwana biyu ka daina waƙan faɗan gaskiya, ka daina abubuwa makamancin haka, wanda gaskiya ba mu daina ba.
To amma waƙoƙin siyasan da kake yi, hakan ba zai sa a ce ko wani dunkule aka yi maka ajiye
Dama ita siyasa daga sama har ƙasa, duk wanda yake gan shi a ciki, gaskiya kuɗi ne ya kawo shi.
Kai ma kana ɗaya daga ciki.
Me yasa ba zan zama ɗaya daga ciki? So ina da buƙatan kuɗin. Kamar yadda na gaya miki yanzu nan muka gama magana cewar mun yi waƙoƙin da muke ba waƙoƙi ne da za su iya ba mu kuɗi ba.
Ba da kuɗi ba, eh.
Kuma ina da family, ina da 'yan uwa, ina da abokai, ina da Kin gane ko?
Kana da gashi nan.
As in celebrities, no need a ce yau na zo interview program ɗin nan da wannan rigar, wani next program a ganni da wannan rigar, sai ka ji ana ja'iri mai riga ɗaya. Kin gane? Serious. So dole kai providing ya za a yi ka riƙe kanka, kai wasu abubuwa. So ina ganin idan mun shiga siyasa ba wani abu ba ne. One thing shine problem ɗin.
Ba wai yana nufin za ku ki faɗa gaskiya ba.
A'a, shiga Yawwa, to shiga siyasan zai sa ka kasa faɗin gaskiya? Ba zai sa ba. Ba za mu daina ba, ba mu shirya ba.
Kuna siyasa kuma kuna faɗan gaskiya.
Dole mu faɗi gaskiya.
Amma baka ganin siyasan zai iya sa ka ki faɗan gaskiya, wannan nawa ne, wancan ba nawa ba?
Gaskiya ba zai sa ba.
In Allah ya yarda.
Insha Allah.
Kana so ka canja salo a nan gaba ko kana da burin ka ci gaba da tafiya?
Ita waƙa ai ban san salon a waƙance ko kuma a rayuwance ba. Wanne kike magana a kai?
Waƙa.
A waƙa. So ita waƙa dama duk wanda ya kalle ta zai ga wani abu ne wanda yake tafiya da different pattern. So yau in an ji ka a nan, gobe a ji ka a can.
gobe a ji ka a
Saboda in ka tsaya a guri ɗaya, salon ka zai tsufa.
It means yanzu za a iya ganin ka ka fara waƙan soyayya kenan.
Sosai kuwa. Za a iya tsinta na a waƙan soyayya.
Tunda an ganka a siyasa, saura soyayya.
Na yi waƙan aure, na yi waƙan siyasa, na yi waƙan faɗakarwa. Ba mamaki gobe ki kawai ki ga na sa in ba ke ba sai rijiya ko.
Lokacin da ka fara waƙoƙi, wace waƙa ce ka ga ka yi ta wanda mutane kowa ya karɓe ta kuma suna iya rera ta?
So a lokacin gaskiya na fara yin A Yau series ne. A Yau series, waƙan farko mun fara yin shi akan Arewa, like Arewa a farka. Na biyu sai muka yi shi akan illar ko gwamnati ko 'yan siyasa, kowa dai ya tashi tsaye a yi hukunci yanda ya kamata akan fyaɗe.
Ya farka.
Kusan lokacin fyaɗe ya yawaita da sauransu. So na uku shine waƙan da na fahimci cewar lallai saƙon ya je kuma ya yau hankali kuma ya jawo cece kuce, shine illar tura yara ƙanana bara. Kuma message ɗin gaskiya nake ga yana da nasaba daga zuciyata ne. Abin ya faru ne, ya faru ne irin na gan shi.
Ya faru. Ka taɓa gani.
Saboda yaron da ya faru da shi yaro ne da muke iya aika, irin ina aiken shi Ya je wani da sauransu.
Ya
Sai aka bani labarin cewar yaro ne dan ina ganin shi a raine har ya zama addicted, yanzu shi ma yana neman wani, kuma almajiri ne. So abin sai na ɗan bi statement ɗin, ya ake ciki, me ya faru. So daga wannan ne na samu experience na cewar ya kamata in yi waƙa akan nuna wa iyaye illar tura ƙananan yara bara. Yaro bai hankali ba, bai wayo ba, kafin ya san me yake, ya kamata yaro ya san me yake, ya fahimci daidai da ba daidai ba.
Wani abu ya faru.
So kafin a ce an tura shi bara.
Ko za ka yi ɗan rera mana waƙar?
Nake cewa a yau ba abun da zai sa in haƙura, dan na zo ne in faɗi illolin bara. Ina ma a ce iyaye su haƙura, ina ma za su fahimta su ankara cewa babu alkhairi akan yaro bara.
Ana yawan cewa waƙoƙin 'yan arewa ba sa zuwa ko'ina. Kana ganin me yake janyo haka?
To gaskiya zuwansu inda ake tsammani gaskiya zai zama aiki mai wahala.
Ta yaya?
Saboda kin san mu arewa gaskiya addini ya shigo cikin abubuwanmu. Al'adunmu da addininmu sun sha bamban da yauwa da ainihin yadda music ɗin yake.
sauran
So zuwan shi international gaskiya zai zama aiki.
Dole sai an sauka daga kan tsarin addini da al'ada
In dai ana son a je international ɗin, sai an sauka daga tsarin addini da al'ada, saboda shi music wani yare ne mai zaman kansa, ba shi da addini.
Ba shi da al'ada.
Yau wato bai da al'ada. Shi kawai abinda audience suke so Shi za a yi.
shi za a yi.
So in za ka kula da addini da al'ada, Ba zai je international ba gaskiya.
ba zai je international. Kana ganin akwai buƙatar kyakkyawan shugabanci a fannin waƙoƙin?
Ba iya waƙoƙi ba ne, duk abin da aka ce akwai shugabanci to yana da bambanci da abin da baya da shugabanci. Sai dai kawai abin tsoron ɗaya ne.
Me?
Adalci. Shi shugaban da za a sa adali ne, zai yi adalci, zai kula da matsalar, zai tunanin ya za a yi, ina ne gyara, ya ya kamata a yi, wace hanya za a bi. So shine problem ɗin da yake zama ko da an ce wata ƙungiya ta yi ƙungiya, za a yi mawaƙan suna da ƙungiyoyi da mabambanta yi. Amma wannan rashin adalcin, son zuciya, damuwa ta ita kaɗai ce damuwa.
Shi yake janyo ya hana waƙoƙin su tafi international.
A'a, ya za a yi mu processing mu samu ci gaban, in an samu in ci gaba kan ka ci gaba. Sai ya zama ci gaban na mai haƙar rijiya ne, saboda in ma an hango gurin ci gaban so lissafin ka
Shi zai daƙile. In dai ba shi ba baya buƙatar
baya buƙatar ci gaba.
Irin waƙoƙin da kake, ka taɓa zuwa wani guri wanda aka yi maka alfarma dalilin wannan waƙar wadda baka taɓa tunani?
To ai gaskiya duk abin da ya shafi ɗaukaka kusan shi a dunƙule yake da alfarma.
Ta ɗaukaka duk inda ka je kana da
Gaskiya duk in dai ka samu ɗaukaka, in dai ba ta Allah ya tsine ba ce.
In dai kai maɗaukaki ne. Kamar ɗaukakar waye ta Allah ya tsine, dama akwai ta kenan.
Ni ban san ɗaukakar waye Allah ta tsine ba.
A ta ya kai kasa akwai ɗaukar Allah ya tsine.
Misali ɗaukakan Allah ya tsine kamar
This is Star Talk Niger Official TV. Don't go anywhere. The story continues.
Me yasa a waƙan da kake na siyasa aka ga ka zaɓi mutum ɗaya kana yawan yi mishi waƙa?
To, abin da ya sa na zaɓi mutum ɗaya, kuma ban zaɓi mutum ɗaya ba gaskiya.
To, amma dai waƙan da kake mishi
Sai dai yawanta da za a ce yawaita ko an san ni tare da shi da sauransu. Ina faɗa, ina ƙara faɗa cewar na shiga waƙan siyasa ne ba wai dan wanda nake wa waƙa ya ce yi min waƙan siyasa ba. Kawai na kalli alaƙa ne.
Kana da alaƙa da wanda kake ma waƙa?
Ina da alaƙa da shi, ba alaƙa ta jini ba, amma kafin in mai waƙa irin ina da alaƙa da shi, muna iya zama mai fira, ya tuntuɓa kwana biyu ban zo ba, in zo mu gaisa da sauransu. Muna da mu'amala da shi. So abin da na kalla shi ne a matsayinsa na ɗan siyasa, idan har shi ɗan siyasa ne, ni kuma mai waƙa ne, to ba abin da zan iya saka mishi sai in masa waƙa. Wannan dalilin ya sa na yi masa waƙa, ba wai dan ya ce yi min waƙa ba. Kuma bai fara alaƙa da ni dan yana son in mai waƙan siyasa ba. Kawai Allah ne ya sa na yi waƙan siyasan kuma ta karɓu, muka ci gaba da bugawa kama yanzu. Amma ba na zaɓi mutum ɗaya ba ne. Idan kin fito takara ki gaya min, ki ɗan tura min kuɗi zan miki waƙa.
Ok, sai an biya, ba kyauta?
A ba kyauta nake ba.
Dan wasu ɗaiɗaikun mutane nake wa waƙa kyauta dan na ga dama.
Kenan.
A shi ai ina gaya miki, alaƙa ce ta sa. Wasu 'yan tsirarin mutane ne wanda personal ina yin su.
Su kake wa waƙa?
Su nake wa waƙa kyauta.